بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Baqara. Aya ta 277, nan aka tsaya. Masha Allah, babu matashiya a baya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Lallai wa'annan da suka yi imani, a imani a haƙiƙi da ba imani na rukunai kaɗai ba, na cewa sun yi imani da Allah, da manzannin Allah, da littattafai, mala'iku, ƙaddara, ha imani na aiki. Amanu wa amilu salihati, suka tsaya suka yi aiki nagari. Aiki nagari shine wanda aka yi shi saboda Allah, kuma aka yi shi irin yadda Annabi ya yi bayani. Wannan shine sharuɗan karɓan aiki. Zalla saboda Allah aka yi shi. Sannan kuma an kamanta shi irin yadda Annabi ya yi bayani. Hausawa na cewa daidai sai Allah. Wa aqamu salata, ba su tsaya ko ina ba, suka tsayar da sallah kullum kullum, yinta akan lokaci, yinta a jam'i. Wa atawu zakata, suna ba da zakkar dukiyoyinsu. Zakkar dabbobi suke da su ko amfanin gona suke da shi, in ya kai zakka, in kuma wanda ake cirewa zakka ne.
Lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu na nan wurin Ubangijinsu, ba mai sokewa. Don in kayanka ina wurin Allah, ai ba mai taɓa maka shi. Wane halitta? Wana wane mutum, to wane halitta? Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su na cewar ko za su rasa. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki daga baya ba. Ai la khawfun alaihim min makaru, ba sa tsoron wani abun kyama. Bi anna fil mustaqbal, cewar ya'ti min fi mustaqbal, da zai zo nan gaba. Wa ba sa. Wala hum yahzanun ala amrin mahbubi, ba za su yi baƙin ciki kan abun da suke so ba, soyayyen abu a gare su. Ainihin ga da fata fil madi. Ai hum mutma'innuna fi jami'i ahwalihim. La tab'akum littiba'ihim amrallahi maulahu. So da sun bi umarnin Allah mai gidansu wanda ya tsaya masu. Akwai naharai guda biyu. Na farko, abin da ya kubuce fil madi. Kama qala Allah ta'ala: wa ma nursilu al-mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ba mu aiko manzanni ba, kuma ba mu aiko manzo daga manzannin Allah illa mubashshiri. Za ka same su da annashuwa. Bishara suke. Bai ka samu ka ce dare da rana. Ko yaushe mutum ya zo nema, ƙofar su a buɗe take. Can wani na tambaya, duk wanda Allah ya bashi shugabancin mutane ya je ya rufe ƙofa, to Allah zai rufe masa ƙofa shi ba gobe kiyama. Shi waye ne yau? A shi wanda ya mai tambaya. Yawwa yau. To kaga rufe ƙofa. Su annabawa da aka aiko su ba sa rufe ƙofa. Ina jin akwai lokacin da wani gwamna da aka tura Iraq ya yi ƙofan gida, aka tura soja daga Madina suka ƙona ƙofa. Yace shi ke kuma a taho da shi. Aka ƙona ƙofan, ke ya abin da aka ce ka ƙona, ya ce kuma yanzu tashi mutum ya tashi. Saka yaushe ka har ka samu abin da ka je ka rufe ƙofa daga mutane, kai yanzu ba za ka yi aiki ba. Sai dai in ciwo ko rashin lafiya, su ma da kansu sun leƙa sa koma. Wa munziri, suna gargaɗi wa mai taurin kai, mai kunnen ƙashi, shi bai jin magana, ko kuma ita ba ta jin magana. Faman amana wa aslaha fala khawfun alayhi. Wanda duk imani da ake nema ya gyara ayyukansa, yana yin su domin Allah, ba shirka a ciki, ba riya, ba sum'a. Saboda haka nan yana yin abunsa don neman yadda Allah. Gashi yana kamanta yadda annabi ce, wannan fala khawfun alaihi wala hum yahzanun. Kuma ba za su yi bakin ciki ba. A ba wani abu ne ba. Na gani ya yi sa'a ya fice, ba wanda ya ce masa. Ya riga ta yi. Yau babu ya duk ba yan sandan da suke zama yau ba ruwa. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Al'an'am. Wa qala ta'ala: ya bani adama innama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wa.
Wala hum yahzanun. Ya ɗiyan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun, ko dai wasu manzanni su zo muku, daga cikin ku za a tada su. Manzannin nan ba mala'iku za a turo ba, a cikin ku za a zaɓa. Yaqussuna alaikum, suna masu karanta muku ayoyina, ga kaza, ga doka kaza, ga doka kaza, filla filla. Faman ittaqa, duk wanda ya kiyayi Allah, ya tsaya yayi yadda Allah ya ce, kuma ya bar abin da Allah ya hana, wa aslaha, ya kyautata aikinsa, gyara aiki, ka yi aiki saboda Allah ainihin, kuma ka yi yadda manzon Allah ya bayyana. Wa asla fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanu, kuma ba su yin baƙin ciki. Wa qala ta'ala, duka wannan aya ka duba ta yi kama da ita, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kama ayatu sakina ne, ko ina za ka gani to wannan ayatul khawfi. Wa qala ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dhalika huwal fawzul azim. Ala jama'a, harfin tunatarwa. Inna auliya Allah, tabbas masoya Allah na gaske, ba sa shirka, la khawfun alaihim, ba tsoro gare su. A inda za su je can in ta Allah ta kasance. Wala hum yahzanuna, kuma ba su yin bakin ciki. Alladhina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani, imanin aiki. Wa kanu yattaquna, suka kasance suna taqawa. Lahumul bushra fil hayati dunya, suna da bishara a rayuwar duniya. Ranan da zai mutu, ranan mala'iku za su bayyana wanda suke tare da shi tun kafin ya kasance. Mu ne ke tare da kai tun kafin. Yanzu gashi kwananka ya ƙare, abincinka ya ƙare, abin shanka ya ƙare. Saboda kai yanzu mutuwa za ka yi, mu kuma za mu koma. Amma kada ka damu, babu tsoro gare ka can, mu ne za mu sadu da kai. An riga an ɗora mu wakilanka. Mu ne za su kuma tare maka, za mu tsaya maka har sai ka shiga aljanna. Daga nan hankalin mutum zai wani ji daɗi, to wa ake ma magana? Ka ce ya ji daɗi ma na ya kamata. Na ya tsaya mutum sai maka ka damu, ni ke tare da kai. Tun nan aka sama rai, aka gama abin da ake, yanzu ga shi abincinka ya ƙare, abin shanka ya ƙare, maza za ka same ni a can. Daga za ka ganni a can. Kuma aikinka masha Allah. Wa fil akhirah, suna da bishara a lahira. Can ko lahira ai babu tsoro. La tabdila li kalimatillah. Eh, wannan magana da aka yi maka ta Allah ce, amma hankalin kai kwanta, babu canji a maganan Allah. Dalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma. An sha. Oh, shika. Saboda kowal fawzul azim. Nan sai mu koma mun yi naharu na ɗaya. Daga nan sai aka ɗora aka ce ai hum mutma'innuna fi jami'i ahwali. Kai dunkulewan ta dunkule. To sai dai ahwalihi, hali Daban-daban za a shiga lahira. Hali, yanayi iri-iri. Ai kaga yanzu da yamman nan wani yanayi ya canza mana. Ba wanda muka wuri da shi ba. Shi mu mu'amaloli, hatta maganganun mutane za ka ji kamar akwai canji. To shi ma wannan ahwali ya sake bashi na haru shi ayoyi ne. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Lalle wa'annan da suka ce rabbuna Allah, dinuna al-islam, nabiyuna Muhammad, suka tsaya a kai. Rabbuna shine wanda ya halicce mu, mamallakinmu, mai jujjuya lamuranmu, shine Allah. Ba mu yadda da wani abun bauta ba in ba shi ba. Ba mu yadda da maganganun Aristo ba, don Aristo ya fi damalmala ɓangaren Allah. Da Ibn Sina. Su jagwalgwala abun, su jagwalgwala abun, har ƙarshe ran da za ka fara ganewa shakka ce za ta shige ka. Wani lokaci alheri ne in kwakwalwarka ba ta yi ƙarfi ba ka karanta wannan. Don babu yadda za mu yi ne gaskiya da mu ware waɗanda za a koya wa mai yake minhajus sunna. Su zama daban. Don ma ƙarshen ta su wayannan yaran dai su za ka koya wa. Manyan suna iya watse masu baka. Ka ware musu lokacin ka waye gari ba ko ɗaya. Sai yara ko karanta, amma dai kusan maki ne ke magana. Ai sai an maimaita ce wannan fa magana ta arne ce. Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, suka tsayu a kan haka, suka samu istiqama. Ba fashi. Kila wajen magana shiga akwai yanzu makarantar da yau watsewa za ta yi. Ruwa ya zo, ruwa ya zo, yau ba karatu, yau ba karatu, subhanallah. Ina ruwanmu da hadiri? Aikinsa yake, aikinmu muke. In ka ga mun tashi kawai dama lalace ne, ba ma san an gaji. To in kun gaji a huta, ai ba komai. Amma dai bai kamata ku gaji ba. Za ka ɗan fitina, ai ko ɗan kaɗan. Ya fi babu. Don ma a yau za ka samu makarantu, masallatai yanzu da dama mu'uzzami an haɗa sallah. Wala istiqama. Amma istiqama a wani irin hadiri. Hadiri bai hana mana aiki, zafi bai koran mu kai masallacin nan da zafi mu za mu koma waje, a'a, ana karatun Qur'ani. Eh, to nan mu inda ake karatun Qur'ani ni'ima ce. Daɗi muke ji a sauti, ni'ima muke ji a wurin, damuwan mu ma kwaranyewa take yi. Sai nutsuwan mu ke daɗa sauka. To saboda haka nan wannan istiqama na nan ake ba magana a sheko gobe na Abuja, da ni Yobe, zan tafi Maiduguri, muna da wata harka a Lagos za muna ba wannan. Muna nan a inda Allah ya ajiye mu. Nan da Allah ya ɗauke mu daga nan, to duk inda ya kai mu rafa aka zubar kwarab. Sannan wurin shi ma mun riƙe gam. Sai duk jama'a su gudu. Na kusa-kusa wanda bai san Allah ya ƙaura, mai son Allah duk ta inda kake gangaro, ku zo mu haɗu. Nan wurin sai mun kafa abin da za mu kafa. Inda aka koro mu ma sai mun kame shi daga nan sai mun koma masa, ba mu bar shi ba. Mai kaga Allah ya taimake mun baro shi karar mun koma. Yanzu shi karar yanzu ne ta tabbata ma gini, amma da can ba namu ne ba. Amma yanzu ne ta tabbata namu. Tunda yanzu mu uzumi aikin da aka yi da mu aka yi. Wancan kuwa kallon sun kai suna aiki, illa muna yan anguwa ne. Amma yanzu shekarar take tamu. Da can duk ba mallakan mu ba ne ba, amma yanzu ne mallakan Allah, mallakan mu. Rabbuna Allah summa istaqamu.
Fala khawfun alaihim, wayannan mutane, wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati. Wannan su ne za su shiga aljanna. Khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'mal. Sakamakon abin da suke aikatawa. Me suke aikatawa? Rabbu qalu rabbuna Allah. Thumma istaqamu ala zalika. Kai kaga daidai da wata tambaya da aka tafi, ma huwa al-islam? Yace antum qul amantu billahi thumma istaqim. Ai shine wannan. Ita harkokin musulunci sun yawa, akwai kaza, akwai kaza, ni ba zan iya rikewa ba. Don Allah ka dunkule min dan abin da zan koma dinga aiki ni kawai. Yace qul amantu billahi thumma istaqim. Wa qala ta'ala innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Lalle wa'annan da suka ce rabbuna Allah, Allah ya zo da suna siga, sigatul umum, maza ne ko mata, ba ware ba, ba ce ban da mace ba, a'a ban da maza ba, ban da tsofaffi, ban da yara, ba warewa, gaba ɗaya kowa ya zo maraba ga kujera. Sun mastaƙamo suka tsaya tsayi. Bahaushe ya ce irin tsayuwa na daka. Tunda a duniya ka taɓa ganin mai daka a zaune? To sai dai masu dakan ruwan suna shi, dakan sun igala, dakan wasu sakwara, sai dai dakan sakwara. Amma a ce za ka yi surfe ka zuba tsaba a ciki ka nemi wani wuri kujera ka zauna kana cirkul. Ha mustahi. Ai malam dole mace ta tsaya da ta dinga kirɓar sa tuku. Kamar Allah ya aiko ta. Amma dakan sakwara ne, dai sa da nan ana ci ana magana daka ka dakan sakwara na ce subhanallah do sakwara saka daka ne. Wanne ne? To wala kan ma a sa daka baka da yanda zaka ce mun ka tafi inda zaka. Ba dai akwai miya ciki ba. A zuba wannan miyan kifi. Ta ga abin nan ka ce abin ka tafi inda zaka. Wannan ya ɓata lokaci ne. To ya haɗu ka gama dukan shi. Rabbuna thumma istaqamu. Tatanazzalu mala'ikatu alaihim, mala'iku za su sako gare su. Mala'iku za su sako wa kowa in zai mutu, amma nan na bishara ne. Ya juya, ya juya, yana lissafi sai ga mala'iku. Gabansa masu fararen kaya, gabansa maddul basari, bayansa maddul basari, dama haka hagu haka, amma bishara suke ta yi masa ka idamu. Allah ta ku kakku ji tsoro, kada ka ji tsoro, kakki ji tsoro, la ko wala tazanu. Ha, yanzu ko ni zan samu wannan kiran wanda zaɓaɓɓu ake kira. Sai dai Allah ce la taqanatu, tunda ya ce ya yi gargaɗi kada mu fidda rai, to shi kenan muna sa mu mai kallo, mu kalle ikon Allah. Ɗaya ya muku wayo, ɗaya ya gudu.
Wannan ba zai kai labari ba, ana kama shi da robarsa ta ruwa. Ɗayan ya tura shi, idan ya samu wuce shi bai biyo baya. Saboda haka nan menene? La takhafu wala tahzan, kada ku ji tsoro kuma kada ku yi baƙin ciki. Wa abshiru, daɗa ƙarin bayani, bisharanku, bisharanku, ku yi murna da duk wani abu da zai faranta muku rai yau. Bil janna, kai ba ma wai faranta rai ba, ƙwalo ƙwalo yau aljanna za ku. In ma ba a shiga cikinta ba, wuraren alamomin inda aljanna take za a kai ku, tunda da yau ɗin nan za ka muku katifar aljanna. Za a haɗo muku AC daga aljanna ya dinga bulo muku neman aljanna. Za ku sami wani nau'in ƙoshi irin na aljanna. Za ku samu kawar da damuwa. Ko kai mai neman hira, rabu da abokin hira a nan duniya, nemi albishirinka can a gidan aljanna. Duk wannan abun da muke faɗa mu samu kenan. Idan mutum ya samu wannan, ya samu duniya. In mutum bai da wannan ba, ya yi asarar duniya ko mai ka mallaka. Allati kuntum tu'adu, wanda ake muku alƙawarinta, wanda ya kaza aljanna, wanda ya kaza aljanna, wanda ya haƙuri irin kaza aljanna, wanda ya kaza aljanna. Kai Idris, ko ina nan ka ba da littafin wa wasu mana. Ga masu nema. Tu'adu. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya. Mu ne iyayen gidanku ko a nan duniya. Duk wata masifa da bata same ka ba, mu muka kawar. Duk wata ni'ima da ka samu ta hanyar ma ka turo maka. Wa fil akhirah, haka za mu zama a can lahira. Ba ma kabari ba, ba ainihin tashin kiyama ba, har can gidan aljanna. Walakum fiha ma tashtahihi al-anfus. A cikinta ainihin akwai duk abin da rai ke sha'awa. Yanzu inda za mu roƙi Allah a lahira, me za mu roƙa? Kuna ganin a aljanna a ba mu karatu tsakanin magariba da isha. Mu tafi lahira da Raddul Azhani. Ko ba za ku zo ba? Sai a wurin layi za a roƙi layi. Yanzu na nan ba su san daɗin layi ba. Ƙarshen ta sai ka gani ka jefa su cikin wani ce to a ba ku. Mu dai mu je aljanna amma ba zuwa layi ba. Amma mu kan nan karatun tsakanin magariba da isha, Allah ka ba mu shi a lahira. A ce can wani wuri inda ba jama'a, in lokaci aka ga wannan ya gangaro da littafinsa, nan da ƙarfe kaza za a fara karatu. Wancan ya gangaro da littafinsa ya aje, wannan ya gangaro da littafinsa ya aje. Ba gaskiya wani ya labarin duniya, ai duniya tana can. Ka tuna lokaci kaza. A'a, ana ta magana ce lokaci sauran wuce. To can ma ni zan yi karatun ko mala'ika za ta zo yi karatu. Allah zai turo wani mala'ika. Neman ji daɗi. Tunda wani ya yi nafila, ya yi nafila, ta yi masa daidai, ce Allah, in dai akwai wani mahaloki da kai masa izini in dinga nafila, ina roƙon ka nema kai min izini in dinga nafila a kabari. Ka ba ni dama da ƙarfi. To, mu ma da ba sai mu zo tsakanin magariba da isha ba. Kullum ai mana magariba da isha. Mu ci dare wata ran muna karatu, daɗin karatu kai karatu mu wuce wajen 10. Ana lokaci fa yake da Allah ƙara sama. Ma tashtahi al-anfus. Ce wannan karatu na ga gaskiya ni dai ina min daɗi. In ka ga baƙin cikin da nake ciki, irin tsautsayi na je ko gada ɗin nan ban yi zaton haka ba, ko na je anguwa irin Kano Kano nan nawa, mala muna zuwa rana ta yi jaja wurin muna kawo. Salati kawai nake, inna lillahi wa inna ilaihi. Da Allah da yadda za ka yi ko ka ɗaga sama ma. Saboda don in aka wuce wannan lokaci Har wannan ranar ta ba zan da su da wuya a yi karatu. To kai ba ka zama haka, Allah ya kai mana wannan can. Tashtahihi al-anfusu. Kai ba dole ba, in ba ka son wannan ba ka kafirta ba, ba wai za hana maka aljanna can. Amma wanda muna son layi ba layi ba. Tsakanin magariba da isha. Walakum fiha ma tad'un. Kuna da duk abin da kuke kira a cikinta. Duk abin da kai kira za ka same shi. Kiran can subhanakallahumma. Me kake so? Dan nasara. Kai magana. Kakka ji kunya abin da ke so, in ƙwallo kake so ma za ka samu. Amma ni dai ban san ka da ƙwallo ba, a sani na, sai dai ana yi a ɗan ɓoye. Ba za a ce ƙwallo kai tsaye haram ba ne ba, motsa jiki ne. Wanda kake so kawai in kace subhanakallahumma. Sai ga garin kwaki. Ya kwana da Abubakar za ka sha kuwa? To, sha kayan. Ya kayan ka mutum. Aka ce maka dare ya zo yau bayan sallar isha ba abinci sai garin kwaki. To, alhamdulillah ala ma wajadna. Amma ba za ka so ya ɗore ko a duniya ne, to Allah ka daɗa mana garin kwakin mu. Annabi ne ya sha nono ya ce ka Allah ka daɗa mana nono ka. Ka wadata mu nonon nan. Kai mana albarka a nonon nan. Amma ba shi nonon yake so ne, bai zargi garin kwaki ba. Kai mai kwaki, Allah ya baka kwaki ka. Mu kuma masu nono, Allah ka ba mu nono. To, ma tad'un. In shiga kake so, in ka ce subhanakallahumma. Idan ka gama bukatun ka, in ka ce alhamdulillah, wurin ya watse gaba ki da komai, sai dai turare za ka ji shi kawai. Yanzu sai dai a sake sabo. In bacci kake so, shi kenan. Nuzulan, wannan tanadi ne, kayan masauki ne da aka tattara min gafuri. Me ake ce masa kayan liyafa. Liyafa ce daga mai gafara. Kaga mai gafara ne, ko da akwai sauran kunji-kunji, kada ya zo zai raba abinci ya ga mutum a ciki, ce kai me shigo da kai nan. Ya san ku da irin wannan ba hankali da ta mai shigo da kai ana Allah ka yi haƙuri, Allah ka yi haƙuri, ce ina fita bana da wurin kuma to babu a can haka. Gafurin ne ko da a lokacin nan ƙarshen ta sai gafarta ma. Rahimi kuma a baka duk abun da aka tanada ana ba mutane. Wa man ahsanu qawlan, babu wanda ifi kyawu a magana. Ba za a fi shi ba sai dai a yi irinsa, mimman da ilallahi, wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, zuwa ga bautan Allah. Sai ka duba mutum nawa ka kawo daga garin da ko ba ka dawo a can. Kawai sai ka je hutu ka dawo zikau ko ƙari babu. Nasarawa ko kun zo tare da wani babu, kai kaɗai ne. Subhanallah, kamar jira kake ka gama ka tafi. Amma da a ci abin da ka dawo da wuri, to ba wanda ya fi kyawun magana. Kaga ziyarce-ziyarcen nan duk da kai ba mai daɗi ba ne ba. Na san kun je wasu zuwa da kai akai ba kai ne kai wasu ba, zuwa da kai akai. Amma naka ina naka, ka samu abokanka can wurin da daɗi, ana karatu da safe, ana yi da rana, ana yi da daddare. Har akwai wani sunan karatu layi, ni da ba zuwa layin sosai ke ba. Bai san daɗin layi ba. To saboda kana haka ja hankalinsa ce ni ma za ni. Hije fashe da kokawa babansa. Ba ma ni ma za ni karatu, zan je makarantar su wani, shi ka ce kaza kaza, ce ka ba ni da kuɗi, ta masu kuɗi ce, ce ba komai, sama min kuɗin mota ka kai ni. In za ka sha wahala, ce ba komai ni a kai ni. Ko waɗan an zo na yi. Allah ma ba zai yadda kai waɗan an zo Za ka rasa abin da za ka ci a ɗan tsakanin nan. To saboda haka nan, to kai ne mai kira wanda ya fi. Amma ƙarshen ta sai ka ne ga wani nan shekara sa nawa? 30, mai 20 bai taɓa tunani ba zai zo da wani ba. To mai amfanin karatun da kake? Ka karanta ka riƙe, ka karanta ka haddace. To yanzu an ce ya la ba ka Allah ba ka ilimi mai amfani. Amma ilimin ka ba wanda ya amfana. Kai ma kaka hanye kuwa. Mimman da ilallahi. Banda da'awan, to sannan kuma kada ka yi irin da'awan da mutum ya fara da'awa ba bautan Allah. Da za ka ga ko masu karatu karatu na suna nafila. Na ƙasa ne wannan. Na ƙasa ne mun tare na ƙasu. Ka tara ɗalibai ka yi musu karatu, ka tashi ka tafi, su masu tashi su tafi. Baka ja su zuwa na fifilo ba. Baka ja su zuwa yin sadaka ba. Ba a ce lokacin lalle ka wai ka ɗai ka ɗauko kuɗi ka, amma ka sa wannan a ranka idan ka ɗan samu za ka yi. Ce kawai ɗalibai sai ka koya musu karatu ba tarbiyya. Kun ga wannan matsala ta same mu don tsakani da Allah da can gidan sama. Malam haka yake banza malam ba komai a ciki ba dawa. Babu dawa farko farko wa'inda aka tim na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu kai har zuwa na biyar. Malam ba su da addini kwata-kwata saboda malaman ba su koyar da addini. Amma aka haɗa da waɗanda suke yanzu waɗanda aka ɗan samu hatta kuce-kuce. Sai yanzu kan haɗa da waɗanda suke bakin kogi. E ba a haɗa su. Yara an ce da yau in Allah kai mu in an yi sallar la'asar za mu je mu sakko da wake ƙasa ana son a cace shi kaza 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 ana sallar ne suka fito da gudu. Har suka tada hankalin malam ya so ya ce ya za a ku zo garin mu gobe mu. Don me ya kai? To ai malam mu baka gaya mana ba da mun riga su ai. To Allah ya kai mu na gaba. Ai masara na nan ba a ƙare ba. Mai kirari ya kirari Allah ya kai kara na sako da masara. Ita ma ƙasa za a sako da ita. In kuma an ga dama a ce a ɓare ta da hannu. Ba za a ɓare ta da hannu ba, masarar da aka raina ake ɓare da hannu. Wannan ya kamata ce ta gagara. Kamar yadda wake fi ƙarfin turmi. Da ya kamata ce masara ta fi ƙarfin ɓaran yaro. A yi, a yi, a yi ba ta ƙare ba. In za mu noma masaran da in kuka ce a bar muku sai kun shekara kuna bara. Ko mana Sabiu? Malam Sabiu ka sa shi da can mai kwata ka sawa kanka sai ka tara musu masara. Kawai aikin ta ka yi ta gona. An ka gama yin ta gona ta babu. Su zo ga masara. Allah ya yarda su tara, su tara, su ɗiba, su ɗiba, su zo su cika masallaci sai ta kusa sama. Ce ma zo yi bara. Allah isa kunu yan bara ku. In ka kalle ta kawai gaban ka a ƙarshen ta ka daina kwana, ka daina zuwa masallaci ba don fa saboda masara. Ba zan zo masallacin nan ba sai an ƙare da masaka ai kai ba ka gudun ake mai barin dai masallaci zai bar masallaci. Ko kuma daga nan ya fara fulani ɗin waskewa an ce ga aiki wanda ya waskewa bana zai. Na bara an ɗago, bara wancan an ɗago, a yanzu an san sunansa waske. Sunansa waske. Wani suna ne na matura waske. Me kai da waye? Yace wani mutum ne yake tambaya ta mun gasa. Ni kuma ina bin fara ne ina kamawa. Nan ta kaya da kenan ya waske. Nan ku su suka kai sa. Malam Bello tatsuniya ce wannan. Amma ta yi kama da waƙe yi don ba ma guje Allah ba shi fasaha. Sai dai Allah ya musuluntar da su duka. Akwai karuwa tare da su. To da kanan wanda ya fi kowa a magana shi ne wanda ya kira zuwa ga Allah. Ba kira mubuhami ba da kai kiran ka ci nasara. Dawa dawa ka zo da su. Daga garinku ka samu ko garin wasu ka je ka samu.
Nan ma ka yi abin da kake iyawa. Wa amila salihan na kan wa amila salihan. Kiran da za ku yi, ya masu karantarwa, ku ja hankalin masu karatun nan kan bautan Allah, kuma ku ja hankalinsu ku ɗora su akan tarbiyya, akan tarbiyyan mu'amaloli, tarbiyyan bautan Allah, tarbiyyan kaza. Don za ka iske a galabiyan su shi zai shiga zai karatu sa, in ya karatun sa kama ya tafi abun sa. Ko me ake, akwai wanda ya karatu ma ya gaba ko sallar isha bai jira. Ka sako wannan karatu bai yi ba. Da haka nan muka samu wancan matsala. Tabbas mun samu matsala a gidan sama game da tarbiyya. Don akwai daga cikin tarbiyyan gidan sama akwai wanda ko kallon mu bai in ma ta ɗauro dole, saboda akwai alaƙa mai ƙarfi, zai iya ketowa ya taho ya tarce mala ina wani lafiya. Za zo da in gaishe ka da saboda na ce masa za ka wuce ne ka zo ka gaishe, to na zo ne in gaishe ka. Wallahi a ka ba sai ka ce wallahi ba a bakka ta cikin gashi. Amma nan karatun da muke a nan, wallahi malam yaron nan ko yaran nan ba su san ma me ake ba, wai abin arziki ake nan. Wannan masu zama nan shirimen su suke yi, bankaura su suke yi, menene su suke yi. Har aiki an bashi a nan ɗakin jarida, na ce na ga irin mutanen da suke zuwa, na ce na soke shi a wuri. Ana malam yana da basira, yana iya kaza, na ce ba na son basirarsa. Irin wasu masu baƙaƙen bakuna da suke zuwa wurin shi, da ƙafa baƙa, da hannu baƙi, ai ka san su. Da gani wa'in akwai wani abu, ina kaza ɗina, ina kaza ɗina, oh ba yadda muka yi da kai, to wallahi ba kai sa ba, to ni ce kai kai wannan shine ma'aikacin. Wallahi sai dai kula da jarida korar shi ne tun kafin kori jaridan gaba ɗaya. Da kuma duk yan masallaci ba ko yan masallaci ne ba, a ya'yanta da biyu ne. Wannan shi ne shirmen da ta dabi ku ta yi. Masallaci bai yi ba, amma ya'yanta ɗabi'u mun samu yana har akwai abubuwan da ba za a iya faɗi ba. In dai ba za a gaya wa duniya sun yi wannan abun ba, ba za a iya faɗi ba. Amma an yi abin da ke za, amma ba sa ƙaunan addini, ba sa ƙaunan aikin addini. Daga baya na gano muskilan daga malaman su ne. Muskilan daga malaman su ne. Sauran ɗan tsirari da suke ciki su kuma ban abin su kuma gafalallu ne. Malaman aka samu akwai yan gayu a cikin su, Allah kiyaye kaza, ko wuri zai zauna sai ya ɗauko tawul ya goge, ya goge, ya goge. Dan ta dabi ko ana masa irin wannan gogewar. Na'am. La. Ko goge teburin da kuke yayi yawa. Suke ce wani kiwon falo ne zai zauna kai. Kamar shigan isi haka ne. Ha. Ko ka gani da farar riga ba ta hana min gobe ka same ni a bayan na a zaune a ƙasa akan interlock. A goge kuna cin lokacin ku, ina jin goge wannan kuna asara raka'a biyu. Ko kuna asara raka'a biyu, to wai wa isa ku ne ma tukuna. Ko gasa kan. Inda ana son gogewa ko manta ɗakin da aka yi min a can. Aka kawo kan ɗaki aka kawo, ba ma fefe ne ba, kan ɗaki ne aka kawo, kan boto aka kawo aka matsala shi can sama yana kallon sama. Duk inda ake abu a duniya zai kawo shi, kawo min shi. Aka zo aka ajiye TV. Aka ajiye teburi. Wanda yake jin wanda ya kawo teburin da ya ji haushi ya ɗauke kujerar. Da ce aikin banza. Na shekara ban shiga ciki ba. Ban ma shiga ciki ba har ya tafi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo irin wannan iskan da yi haka da kan ɗakin nan. Yayi haka ya juya sai kallo masallaci ya haka. Ya ce kun ga yayi sallah. To ya musulunta Malam Musa. Ya musulunta. In ce to kaga ya musulunta, aka zo za a gyara iska ta kanna ce a ya musulunta. Yanzu kana nufin abin ya ce ko bashi aka yi ta sallah. Za mu kwance shi, ce to ku kwance. Mu ɗauki TV ma ce ku ɗauka. Ba shi kenan ba. Lokacin da ku ɗauki kujerar kuna ina kun tambaye da za mu ɗauki kujerar.
Na tabbatar da na gaya wanda kawo wannan TV na ce kun ɗauke kujera, da ƙarshen ta ya kore ku daga wurin su kenan. Saboda kana aje an goge kwasai kwasai kwasai, hasalin wannan fitar da ne yana bacci a bayan nan. Akwai ɓangaren bulo haka da ɓangaren bulo haka. Na kwanta a tsakiya, na samu wani bulo na matashin kai da ita da yana bacci. Ya yi sallama, inda ya sallama ya zauna kawai ya kama kuka. Na tashi na kace, me ya faru kake kuka? Ishahi hin Allah ya sauke, Allah ya sauke. In Allah da kai ma za maka ɗakin da za ka huta. Ce ayya, na ɗaki sai kabari. Na wani ya shi. Mimman da'a ila Allah, ku yi kira zuwa ga Allah yara. Amma kada ku kan ku haɗa faɗa, ku ja hankalin abokan ku, ku taho duk wahala da ake ciki, kuma yadda wannan wahalan ya yi. Wa ya kwana kaza bai ci abinci ba. Wanda ya fi kowa shan wahala. Ana bi shi kuma ana ɗan masa usulobi kaɗan kaɗan. Wa amila salihan. Wa qala innani minal muslimin. Yace ni na daga cikin masu ba da kai. Na ba da rayuwa na ga Allah, shine Islam. Al-istislamu, istislamu wal inqiyadu ila Allah. Gaba ɗaya rayuwar mutum ya ba da ta ga Allah. Ba zai je aikinsa ba sai lokacin da babu aikin Allah. Yanzu me ake ciki? Ana karatu, an gama karatu. Yau babu wani aiki da za a yi to sai naka. Maza ka roƙi Allah, mu ma muna roƙa maka Allah. Allah ya sa ka yi sa'a ka samu abincin sati guda ranar. Muna roƙa ma Allah. In ba a samu ba, to Allah ya zazzago maka haƙuri. Allah ya yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Na'am, wannan shine lamba ta biyu. Yanzu abin da ya rage mana, mu muka tsaya maku mala'iku. Yanzu duk inda za ka je, an ka san mala'ikun da ke tare da kai. Akwai hafaza, suna nan a gabanka, suna nan a bayanka. In za ka yi bacci suna nan suna kallo kayan haɗari na ɓoye, su suna ganin su, su kare ka daga gare shi. Wani wanda zai zo ya baƙunce ka, ya zo ya ce zai kwana tare da kai, su sa masa nutsuwa, ka ga ya samu wuri ya lafi, su suka hana shi aiki. Ya zanna ku yi shekara kuna kwana tare, ran nan ku tashi tare. Za ka tafi, shi ma zai tafi. Kai a ina kake kwana? A nan. Sai baka yi ba. Daga yau zahi isa gaskiya da ya kamata a sanar da shi, don Allah kar ka sake zuwa. Yawa Allah kar ki sake kwana a nan. Idan na sake ganin ki a nan zan kwaɗe ki lahira da take. Ai mata wani. In ta tafi ba ta dawo ba shi kenan. In ku ta dawo dama da gorarka. To wa ya sa shi ido su? Ina jin Kabiru ma taɓa gani ko? Kabiru. Labari aka ce wai ba da labarin da kanka me ya faru ne? Bako ya fita ta windo. Ina zaune fa kawai sai ga bako ya tashi sun mu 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 ya bi ya daga ya duba ga inda windo yake, ya tashi ya sa kai ya fice ya tafi. Kila da wani a ciki. Eh? Eh? Kada ɗan ƙarami ya kai a shagonsa daga nan idena provision. Provision ɗin sa da yake kullum yana zuwa na sai da kawo. Kawai sai ga wani ɗan ƙaramin maciji ya shiga ciki kuma ya ɓata. Aka nema, aka nema, aka kwashe kaya ba a gan shi ba, ya lafi. Daga na yi sallama da provision. Aka ba shi kuɗi ya ce samu kuɗi dan marasu. Sai to. Ya, na provision na da ina sayar da kaya, kai ma ka zo kayan kake sayarwa ko me? Kama kana ta yadi ne kana sayarwa da mutanen ka? Ce to ko duk mutanen ka ke sayarwa ni bai yadda ba, kaya na ne, nemi shagon ka. Shi kenan wafi bayati cikin abin da yake zuwa khitabul lil mu'minina, shi zalla magana ne ga mu'minai. An shigo na ku yanzu masu tsoho. Wa fi bayati khitabul lil mu'minina, Magana ce ga mu'minai fi ta'limihi, wajen sanar da mu'minai maza da mata kaifa yatakhallasuna min uqudir riba, taya za su samu sutalewa daga cinike-ciniken riba allati yartabatu biha qabla nahyi, wanda da can kafin a hana sun aikata. Faqala na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aya ta 278, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wannan shine tuba. Ku yi abubuwan da Allah yake so, ku bar abubuwan da Allah baya so. Wannan shine kuka yi tuba bayan kun cika sharuɗa. Ittaqullah wa zaru ma baqiya, kaga ya fassara kansa ma, ku bar duk wani abin da ya rage. Wa turuku ma baqiya min riba, ku bar duk wani barbashi barbashin da ya rage na riba, duk ta inda ta kullo. Kada a canza mata suna kuɗi, kada a canza masa mu'amala kuɗi, kada a canza mata riguna kuɗi. Yanzu sun da akwai riguna masu kyau, akwai gine-gine masu kyau, to wannan ya halatta wannan riba. Subhanallah, abin da Allah ya hana ya hana shi har ata da alƙiyama. Ma baqiya min riba in kuntum mu'minin sadiqina fi imanikum, fa inna min sha'nil mu'mini imtithalu amrillahi ta'ala. Daga cikin halayyar mu'mini, mu'amalarsa, zaunaceciyarsa, ainihin a aiwatar da imtithalu amrillah. Ai utruku ma sharattum, ku bar ku yafe sharaɗin da kuka yi. Kun ba shi 20,000, to zai kawo muku 24,000, a ku karɓi 20,000 ɗinku. Ma sharattum ala nasi tarkan kulliya, ku karɓi madaran kuɗinku. To a ciki akwai nahawu, marasa shi ku jira, ku saurare shi. Gashi can qala Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba. Masu imani maza mata, kada ku ci riba. A ta'afan mudha'afa, kaɗan kaɗan ninkin ba ninki. Da ganin an baka kuɗi ce ba za ka fara biya ba sai bayan shekara 20. Yanzu kai ta harkar ka kawai, kai ta tara kuɗi a kawai. Lokacin in ya ka tashi biya kaga ba wata wahala, kuɗi sun taru. Dama a taimakon ka ake ka samu damar tara kuɗi da yawa, sai ka cire kawai ɗan abin da za ka bayar guda kaza ne. Ai abin da ya sa ba kai kuɗi ba, ba ka da wayo.
Baka gane ba, hi isa muka zo mu taimaka maka. Amfanin da kuka tura mu boko kenan, to mun yi boko, ga alheri mun kawo maku. Ad'afan mudha'afa. A 20,000 nawa ake ƙarawa mutu sani? 10% ne ko? A faɗo kawai ɗan mai sauƙi za ka jefa mu cikin saɓani. Nawa kenan? Shi ne aka ce baka yanzu ba za a biya ba sai shekara 50. Nawa ne? Da ina so in na ji sai in tashi sai in ninka shi sau 50. To ku kama masa, ba layinsa ba ne ba. Kawai kana ganin sa kamar ya san abu ne ba, bai sani ba.
Wannan zai ninka sau biyar.
Eh?
Zai ninka ko kuɗin sau biyar cikin shekara.
50 ne. Eh, wai to nawa ne wai ƙari? Sai ya buga. Laban yanzu kenan zai ninka 20,000 sau biyar ya zama nawa? To kaga 150 a shekarun baya, kamar shekara 50 da ta wuce. 20,000 a shekara 50 da ta wuce, 100,000 a shekara 50 da ta wuce. Ni dai na san 20,000 muna aikin wuni, mu birkiloli, cikakkun birkiloli gwanaye a naira 40. Ga gwanaye gogaggu wanda sun yi aiki kaza, in muka zo a wuni za mu yi a naira 40. To ka san ko yanzu ko inda aka ce mutum ya sauka ko 10,000 ma yaushe ne za ka zauna ka yadda kai musu aiki, an dai kana ji da kanka, sai dai ka ɗauke, sai dai kwanta ɗinka.
Yanzu wanda aka ba wannan rancen ba amfani da kuɗin ƙasar su, sai dai a kuɗin ƙasashen da suka ba su rancen.
A can za a yi riban.
Kuma an karya musu kuɗi da kuɗin ƙasar su. In ba su sai dai ƙasar ɗaya.
Kamar misalin a ce maka za a biya da dola ne.
Da yawa.
Ko ka karɓi dola 20 za ka biya ta da dola, ai ko ka dole. Ga dole, shekara na ƙarewa ba abin da za su nema sai gidanku na gado. Gashi ba ku raba ba da yakka, da ƙanwarka, da maza, da tsofaffi. To sun riga kai musu ɗinki, sun ci abinci, sun sha miya, sun sha kaza. Sai masifa ta turo Alhaji a gaba. Ai ta du'a, ce ku ta du'a, ku ta karanta Yasin. Ina Yasin ba ta aiki akan banki. Biyan su sai ka biya su. Ba ku abin da za ka biya da shi sai gidanku na gado. Tunda kullum ninkuwa yake, shi ne aka ce masa adhafan muda'a. Ba ta yi ba ko ne bari ba, cuta ce. Ɓarayi ne kaga yan banki ɓarayi ne. Za su zo su yi kwance-kwance su sa mai tuya ƙosai ta shekara kaza tana tuya mana, tana ɗiba kuɗin tana ba su, duk ta ƙone. Suna so su yaudare ta je iyo aikin hajji. Da kida tuyan ƙosai a matsayin kina magajiya, a yanzu hajiya. Ta shekara 20 tana fafatawa. Tana shan wuta daga duniya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa'innan mayaudara masu kawo riba da wannan da tushe da wanda yake tallanta ainihin ku da la'allakum tuflihuna. Kila a samu ba za ku karɓa ba. Wattaqun nar, ku kiyayi wuta. Allati uiddat, wanda an tattale ta ne lil kafirin. Kaga nan take ma aka kira masu cin riba kafirai. Ka gani murabbuna ne ake magana. Riba adha'afan mudha'afa. A ƙarshe sai aka nuna maka an tanadi wutar nan ga kafirai kuma masu cin riba ne. Kaga da nan a ruwan sanyi mai cin riba, mai ba da riba da mai karɓar riba kafirai ne. To shi kenan nahar ya ƙare, mu koma inda muka taso. Fa in lam tafa'alu, idan ba ku ji wannan magana ba kuka ce sai kun ci. Sai kun karɓi kuɗin ruwan nan. Ina ruwan mutane na masu zance su yi noma. Aka gama kumbiya kumbiya, wannan yana kakkabari ya ji wallahi ba zai bar mu ba. Ka san bai san kansu ba, bai san yadda lamarin yake ba. Amma kai ai ka sani. Abba can malam na je sun yi sama sun yi ƙasa.
Asalin wanda ya tona su wani mobile ne. Shi mobile suka yi masa kwance-kwance a yi kaza, shi ma aka raba da shi. Aka karɓa ya noma, ya ce to gashi nan ya noma buhu kaza, an karɓi buhu kaza, ana bin sa buhu kaza, ana menene. Malam, wannan abu sharri ne. Na ce tuntuni ba na gaya muku. Ya ce to ai ni ban sani ba. To kai ka bi su kace musu, suka ce ma kakka bari. In ce wallahi haka suka ce ni ka in gaya maka. Yanzu ka je ka ɗauki asara, ka nemo sauran buhunan ka biya su. Fa in lam taf'alu, idan ba ku daina ba, ai ma umirtum bihi ɗin nan min tarki ma baqiya, da barin duk wani barbashi barbashi minar riba kullihi ba, fa'adhanu bi fa'adhan. To a nan ko sanar da to tunda kullihi akwai nahar, mu fita daga cikin sa tukuna. To saboda haka nan banda masu tsohon tafsiri, masu sababbi sababbi. Fa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 5645. Me ba haka ne ba? Ha? 900 ko? 5,000 na ce da me? Ai da 5945. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an samanid dami. Annabi ya hana kuɗin jini. Ai kaga an ka ɗauko daga cikin at'amu huɗuban mu na jiya. Haram, cin haram na ɓata zuciya, na ƙone imani daga zuciya. Sai ka ce haram kashi biyu ne. Akwai haram haƙƙin Allah ne. Kaga irin wannan jini Allah ne ya hana. Wanda isa yadda ici jini, to zuciyarsa za ta ƙeƙashe. Wannan ka ɗauke shi hissan, don daga dama ‘yan daba da ‘yan menene za ka zama ya ce in suka yanka mutum sai sun sha jini. Ko me ya sirri akan haka, ai in ba haka ba za ka haukace. Sai ba wani haukace don dai ka ƙara rashin imani. To ba wai ma jinin mutum da ka kashe ba, ko jinin dabba kake sha, to ka tabbatar da imaninka zai ƙone. Menene ya janyo? Kana cin abin da Allah ya hana. Ko ka yi na Yahudawa ba za ka sha jini ba, amma ga masu neman jinin. Ka tare jinin ka sayar musu, su ba ka taro sisi ka je ka ci, ka ci jini. Kuma zuciyarka tabbas za ta ƙeƙashe, za ka ga ana kuka ka nemi kuka ka rasa. Daga nan sai ka tafi ka ga mutum duk tijo na ma sai fashe da dariya. Kukan zuci nake. Ga maƙiyin Allah kana kallo. Malam, zuciyarsa ta bushe a inda ta bushe yana cewa wai kukan zuci yake. Idan kake kukan zuci? Tunda ka ci haram. To wannan ɗaya ne daga ciki, ba dole sai wannan ba. Wa samanil kalbi. Ai kaga shi ma an hana shi. Wanda duk isa yadda kare ya ci kuɗin ya ci haram. Zuciyarsa sai ta ƙone. To ballantana kuma wanda ya ci kara. Tunda kare da ma haramun ne. In duk da akwai wasu can a wancan anguwa sun ce kare halal ne. Ɗan limami ne bai ke faɗi wannan magana. Kare ya halatta. Maza me sunan kama ne can zagu. Isubuka me sunan shi? Eh. Umar maza ta so da kawai. Zo ka zauna tsakiyar masu rawani la Allah Allah ta nuna ka biyu. Zo ka zauna tsakiyar masu rawani. Ina za ka je ne nan fa za ka zauna tsakanin filan nan. Wa wuce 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 wuce. Wata abin da hurce. Kai ba ita so ka daga inda kake. Au dama to a to gobe shi ya zauna wani ba zai tashe shi. Kuma ma wani mai laifi. Nam. Ina muke? Kal kuɗin kare.
Abu duk inda za mu je shaidan ba zai bai mantar da ni ba, zan faɗa abin ne. Hatta kai kuma ma ɗan limami ne na Juma'a mai cewa ɗin nan zai ci kare. Shi ne aka yi masa aihuwa ya ce zai yi suna da kare. Suna. Saboda haka nan suna da kare. Ta abin mamaki. To ba ma maganar naman kare ba, a'a, kuɗin kare annabi ya haramta shi, wanda ko duk ici wanda haramtawa annabi haramtawa ne na Allah. Wa akalu riba, cin haram, riba ba abun mamaki ne ba, zukatan mutane sun bushe, ba imani, babu tausayi. Mutum ya samu kuɗi na ta jibgewa matarsa, yana ta tara wa 'ya'yan shi. Maƙocinsa gashi can kila ciwo ya samu matarsa za ta haihu, amma bai da kuɗin keke da da zai kai ta asibitin ba. To amma wannan yana da kuɗin sai ya shiru. Ba mutane an gaya musu ba su daina aure aure. Kuma sun ƙi suna ta aure aure. Bayan zai taɓa ko bashi ta mutu. Sai Allah sarki za ta mutu don mutuwa, amma kai ma za ka mutu. Za ka mutu, za ta mutu. Tabbas. Cin riba na busar da zuciya. Wa mukila. Kakka ce Allah rufa min asiri, babu ruwana da riba, ba abin da ba na ci, ba na. To haka wanda aka ciyar da shi. Kaga masu cin sabili. To koyi hattara, kakka ce sabil ne ba ruwanka ba za ka bincika ba, wallahi ka bincika duk wanda ke kawo sabil ya kamata ka san sana'ar shi kafin ka ci. Wane ne gidansu suna da kuɗi na gado? Wane ne Allah ya buɗe masa kwanan nan ya fara ɗan buga-bugansa? A zahiri in yana da sana'ar da zai iya mallake wa'annan kuɗin ba komai kana iya ci. Tunda dai ta kai da gaske baka sani ba. Amma kawai ka ga mutum da kula na shinkafa da nama kullum ya raba wa mutane da azumi, kai kuma kullum da abin da za ka yi buɗe baki da shi ke. Aina sau ka. In ma an ci azumin kanana, amma fa ana gama Ramadana zuciyarka ta ƙeƙashe, baka da tausayi, baka da imani. Walwashi ba haka kuɗin mai zane, sana'anta a ainihin zane, ta ba ku zane ainihin abin nan ba, wanda irin na kwalliya ɗin nan. Washanmu. To akwai na suna shi ma haka, wannan wanzami ne. Je wannan ma ya fi muni tun da su suna ce masa ma ibada ce na gado. Ko haka kuna da shi ba a yaren ku? To wannan zanen haramun ne. Umarni ne daga shaitan. Shi da ya tashi wulaƙanci wai fiskokin jama'a ne takardansa ta rubutu. Yace ko amma Allah rufa maka asiri. Kai ma da aka yi ma ba iyaye suka cutar da kai, Allah ba zai kama ka da shi ba. To amma akwai zanen samari. Za ka tadda wani lokaci da dama ‘yan mata ke sa yi zane, ya za a yi kana kamar haka har yanzu baka iya saboda tsoro ba kai zane ba, sai mutum ya je ba da fiskarsa a yi masa lemoji. A ciccika nan, a ciccika nan, a ciccika nan, a yi menene, a kawo gishiri, ba ku gishiri ba, kwalli a zuba ya baki kirin. Ita ina yanga baya da tsoro. Ke shaidan ya mayar da fiskar ka ita ce takardar rubutunsa. To, kaga wannan kai ka kai kanka, ba baban kai kai ka ba. Sai dai baban naka yana kallo aka yi ma. Kaga wani wai an masa kalangu, ko wata an mata kalangu. Mutum ba makaɗi ba zai je lahira da kalangu. Za ka ne sama nan wurin kalangu, kalla kalangu sosai. Za ka je lahira da kalangu. Akwai wani mai kibiya kibiya. Ƙasa kibiya kamar ƴar tsaga. Haka nan ake bi a caccaka fiskar.
To wannan duka haramun ne, wannan na busar da zuciya. Wal mustawshima, da wanda aka ce wacce ta nema a yi mata, galibanin kwalliyar mata ne. Shikenan ai za ka ga mai mutunci dattijo bai zuwa a yi masa wannan, sai dai samari. Idan budurwarsa ta yi, sai ta ce kai masa amma. An auna buna Abi Juhaifata, ainihin wannan haka hadisi daga can yanzu haka. Wannan a ainihin kenan can an ce minar riba ko? Fa'azan eh? Ne geme? Eh, jini. Ai idan su aka ce ba su mun ce masu saidawa ba, su ci kuɗi. Masu saidawa maganan wannan kiwon kaji kwata-kwata ba da jini ake ba, kawai makiya Allah ne suka sarka jini. Ai muna da masu abincin kaji nan ba sa sawa. Malam Hashim wannan zai iya nuna ma ko sana'a kake so kai abincin kaji ka same shi, zai koya maka yadda ake yi, ba jini a ciki. In ya ki koya ma ya sha kwarkwata kuwa. Sannan kana duk da gangan ne ya shi ne. Ko asali kafirai ke yi, shi kenan musulmai suna mu'amala da kafirai, ai sa ake son musulmi da kafirai su cakuɗa. Da kanka za ka bar naka sunna, kai sanyi. Mu da can a garinmu idan aka ce ka shiga Izala sai a rabu da kai. Inda kai ɗan gata ne, sai ba kuma ya dawo gida. Ka dawo gida kaza haram, ana kallon ka suna ta dariya su mai da kai ɗan cali-cali. Kaza haram ne, kaza haram. Wani ya biya da ce wannan ma haram ne ko can da ba haram. Shi kenan ya ta koma wasa. Mu je masallacin kuma yi sallah yau. Mu je masallacin kuma yi sallah. Shi kenan a ƙarshe sai ka waye gari kawai an koma ya zama abun wasa. Wanda mu can abun wanda da gaske muke yi din, in aka ce wannan abu haram ne, mana ya tabbata haram ne, ba ma taɓa kuskuren yinsa. Amma aka dawo da kai gida, wannan ɗan bidiya, wannan ɗan bidiya, babba ɗan bidiya, kawu ɗan bidiya, waye ɗan bidiya, ya zaman ka nan. Sai dai mai ƙwarin gaske ne zai iya sha. Shiga an gama jini ko? Fa'adhanu, yani ilamu, idan har ba za ku daina cin riba ba, gashi nan kuma sun ce ba za su daina ba. I'lamu wasta'iddu, ku sanar, ku sani, ku yi shiri, wastaiqanu, ku tabbatar da bi harbin min Allah. Ya zai zo daga Allah. Yadda za ka ji a ce maka a duniya boma ba mai na tashi tititi bubu rugugugu, haka Allah zai turo da yaƙi daga sama. Tsawa kala kala laha narka gare. To saboda ko sanar da yaƙi daga Allah, ko sanar da yaƙi daga manzon Allah. Allah na nan na gaya muku gashi nan zuwa, ko yaushe zai iya faruwa. Eh, na ba i'malu ko i'malu. I'malu wasta'iddu, amma ya fi kamar da masu ba su tsoho. Ilamu tsohon ma, ilamu ba, masu sabo i'malu. To ilamu ne daidai. Kai tsohon ne? A'a, ba zai yiwu ba, yi rubuta muku na kuɗa ba. Gyarawa kai. Gyarawa kai. Masu tsofaffi yau rana ku ta fito. An ce maka masu tsofaffi, kai ku tsawa tsofaffi. Ilamu, ni ma ku da ilamu na karanta, amma ban tsaya na kalli mimun din ba. Babu wannan mimun din, ba laifi, ai kaga daɗin sabo kenan ana sashi wadatacce. Sai a ɗauki mimun ɗin a ajiye shi, zai yi amfani wata rana. Kai, ba ma haka ba, gaba za mu kai shi. Mu ɗauki wannan mimin mu ja lamun ɗin nan mu sa shi a gaba. I'lamu wasta'iddu wastaiqalu bi harbin min Allah wa rasulihi lakum. Fihi tahdidu shadidun. Anan akwai gargaɗi mai tsanani liman lam yamtathil li amrillahi, ga wanda bai aiwatar da umarnin Allah ba.
Idh la qibala lahu, ai ba zai iya ba, wa zai iya tarar Allah? Bi harbi min Allah, faɗa daga Allah, la qibala lahu, ba zai iya taruwa ba. Allah na zuwa sai dai gudu. Da daurin gudu. Ina za ka gudu? Ka dinga gudu a cikin kayan shi. Kai kaman kun shirya faɗa, kun kulla faɗa da kwarkwata. In ka fafare ta, ina za ta? Cikin kayanka za ta daɗa yi. Ka kulle ta yi tsalle, ƙarshen ta ta faɗi cikin can abu na kafin a jima ta sake ɓata cikin kayan. Haba ba zai ka nemo ko da yake wancan abin da zan faɗo bai halatta ba. La qibala lahu bi harbi min Allah wa rasuli. Wa in tubtum, jama'a, idan kuka tuba, kuka yi muhasaba, kuka tuba, ko kuka tuba kuka yi muhasaba, a haɗa guda biyu, kuka ƙididdiga kuka ga irin asaran da kuka yi, to sai ku tuba. In tubtum raja'tum anhu falakum ru'usu amwalikum. Jarin ku, asalin jarin ku ya tabbata gare ku, sai dai riba ku karɓa, waccar ku bar musu. To wannan kaga riban asali wanda ba bankuna ba, don hatta fa a riban ma yanzu an bautar da mu. Arna ne suka taru suka yi gidajen kuɗin, dole ka tattara kuɗin ka kai musu. Ka riga kila da sun rance kuɗinka, sai ka yi shiru. Ka yi ƙoƙari ka kwashe kuɗinka ko kuma ka bar su nan. Abun da aka ƙara sai ka kwashe, kakkaci, an tsine ma an kaci. Kada ka ciyar da wani, an tsine wa mai sadaka da riba. Ya za a yi wannan kuɗi ka kwashe su ka samu ka halaka su inda ko ba lada, don li'annal malu malullahi. Tunda arnan nan yanzu idan aka koma da kuɗin ɗin aka aje musu, da shi suke yaƙan mu, da shi suke gina makarantunsu, hatta su gina wa masu ba ka ji akwai wani ranar banki. Ana zaɓen shafafu da mai, ana ta ba su makarantar da duk za ta haɗa samari da 'yan mata za a gyara mata. Har wani ke cewa irin mutanen ai santan nan ne, ina jama'a a haɗa samari da 'yan mata nan ba komai sai ku samu a gyara muku makarantar ku. Me laifi? Me illa? Me hikima ma raba su? Dama a haɗe suke. Ƙarshen ta ina ya kawo aya haka. Saboda lokacin da aka yi faɗan raba matan nan da maza da 'yan mata da samari da basu lokaci na yaro. Kuma yanzu ba karatu yi ba. Wa'azi yake ji ya zama malami a haka. To saboda haka nan wannan da yake da suna, kuna da asalin jarin ku, kuɗin ku da kuka bayar, ku karɓi tsabar kuɗin ku, ribar ka ku karɓa. To sai dai a irin wannan. Za ka samu irin wannan inda za a halaka kuɗin barkatai gashi nan. Ka samu wani gangare gangare gashi nan a shige ta nan mota ta yi tsalle ta nan, ka je ka kawo mota marmara ka zube ta, ka tafi abunka. Ka ce ‘yan anguwa ku baje ta, za ta yi muku sauƙi. A kai ne da ita ce a'a. Kana waƙa'un gari, waƙa garimu. Wai idan misalin mai wanda ake bi bashi ya faɗa zu usrati fa naziratu. Idan kana zu usratin, mutum mai talauci ne, ya ci bashi. Ai alaikum ta'khiru. Ainihin a jinkirta masa. Wasu yanzu nan in an jinkirta maka to za a ƙara riba. Ya jira shi ila maisara. Bi fatahi sin maisara ɗin wa ƙuri'a bi dammiha. Ai waqatu maisara, lokacin da zai wadata. Wa an tasaddaqu, amma da za ku yi masa sadaka, ku yafe masa bit tashdidi ala idghami ta'i fil asli fi sadi wa bit takhfifi ala hadafiha, ay tatasaddaqu. Da za ku yi sadaka da wannan alal mu'sir inna bil ibra'i, da kuɓutar da wuyansa, khairul lakum, alheri ne kai. In kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna sani, innahu khairu faf'alu. Wa qara aw wada'a anhu, ko ya yafe masa. Haka fa ana kama kuma wanda yi da gangan ya ƙi biya, ya ce ba shi hanji ne, kowa na da shi.
Lahira mu je. To wannan ya halatta. Matsalul ganiyu zulmun yuhillu irdahu. Taurin bashi da kwalokwalon wanda yake da shi da walankelon wanda yake da shi zalunci ne. Wannan yana halattar da mutuncinsa, a tafke shi, a kulle shi har sai kuɗin sun fito. Amma wannan bai da shi, au wada'an azallahu Allah, duk mai yin haka ko wanda yi haka, Allah zai masa inuwa yawma la zilla illa zilluhu. Ga ranar talauci, ga ranar arziki ba. Ya yi rana shi sai dai, amma fa yana da wuya. Don kafin ka gano wannan mutum da gaske baya da shi, in ka sa kanka za ka gane. To amma ba ya fiye nasa da wahala. To amma duk wanda ya yafe ko ya sadaukarwa da mutum abu, to azallahu Allah yawma la zilla illa zillu. Inda aka yi rikici, zakka. Idan zakka ka je ka ɗauki zakka ka ba shi, ka ce to biya ni, zakkan ba ta yi ba. Sai dai in yana da kuɗin, in yana da jari, ka ce to wane ga zakka, ka san na bin ka kuɗi. To ga zakka, saboda haka yanzu za ka biya ni daga zakka. Wannan ya yi. Tunda yana da su. Amma wanda bai da shi ka ce ga zakka, to don haka nan biya ni, ba ta yi ba zakka. Rawahu Muslim. Wannan can yana can wajen maganar zakka. Thumma Aqaba bima ya'ti, ya biyo da abin da ke zakkuwa li muhafazati ala jami'i ma taqaddama min al-ahkam. فقال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah ya ce ko kiyaye wani dogon wuni, irin wani wuni mai tsawo, tsawonsa shekara 50,000 a wurin wasu, wasu kuma za su gan shi rabin wuni. Turja'una ani bil bida'i lil mafa'uli. Turadduna ana maishe da ko walil fa'ili ma ani taradduna ani fihi ila Allah huwa yawmul qiyamah. Thumma tuwaffa, za a saka a wannan wani, kullu nafsin, kowace rai, jaza'a ma kasabat amilat min khairin wa sharrin wa hum la yuzlamun. Ba a cewa zalunta su bi naqasi hasana aw ziyadati sayyi'a. Nan akwai anharu na baro, amma rawahu Muslim ko a hadisin babu wani abu. Sai na biyu shi kuma fa walil fa'ili ko ay qara Abu Amr wa Yaqub bi fatahi ta'i wa kasr al jim, ane yawma tarji'una kenan. Wa qara al baquna bi dammi ta'i turja'una wa fatahi al jim turja, ay yawman turja'una. Shi ma dai sai mu tsaya nan. Ina na uku? Thumma tuwaffa fihi. To wannan na uku, kama fi qaulihi ta'ala: wa ma kana li nabiyyin an yagul. Baya yiwa ga annabi ya ɗauki abu ba da izini ba, ma'ana ya ɗebi kayan gwamnati. Annabi bai amfani da kayan gwamnati kwata-kwata. Bai yiwuwa ga annabi an ya gulla, ma'ana ya ɗebi kayan ƙungiya ko kayan masallaci ko kayan kaya, baya yi. Wa man yaglul, cikin 'yan masallaci ko 'yan me yake da suna 'yan gwamnati, duk wanda ya ɗebi kayansu, kayan jama'a ba da izini ba, ya ati bima galla, zai zo da abun da ya ɗiba nan yawmal qiyamati. Thumma tuwaffa, nan a sakanka wa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai yanzu ka wata magana can da wani tun da nesa can take.
Aka kawo kuɗi ana ginin masallacin Juma'a, aka riƙe kuɗin aka ci gaba da aiki. Da aka kawo siminti aka fara saukiya, hawa yan kwamiti suka ce to yanzu a watsi. Ku bar shi haka. Kuma ma in dai ta tabbata haka suka ta suna cewa ma gaskiya. Baƙin ciki da aka yi mana kan mu sake mota, kan mu hau mota, to mun riga yanzu kan mun ɗebi abin da kowanne musu ya sai mota. Kayan kuma masallaci ake faɗa haka. Ai ka san dole aka samu wanda ya yi makala makala ya toshe ko'ina. Zai zagu. Yasa in ka gaba ya ci gaba da rayuwa, Allah kawai ya kare shi. Amma akwai masu neman ajalinsa, masu neman mutuwarsa. Ha, to ba shi ne aka ce ba? Lokacin da wani ya shiga daji, aka tambayi 'yan daji, ko kawo mana kaza, ce ko kashe shi, mu mun bin da rai. Mu yanzu ma mun koma zaman makoki, ce ikon Allah. Ashe da mu zaman da ake da kai haka ne, ko kashe shi kawai. Mun fara koka zaman makoki yanzu. Ba za mu kawo muku komai ba. Su ko suka fara tura zagi. Suka ɗuɗɗura masa irin baƙaƙen zagin da suke turawa. A isa da aka tashi zuwa ce na mutumin nan mai maganan nan, ice ko shi ya zo. Aka ce ina bai da lafiya. Suka ce ƙarya ne. Sun batu waffa fihi na yi shi ko an gama shi. Yanzu inda za mu je na gaba na uku, a ina ya taso? Min khairin ko wacce na huɗu ne shi. Ina na uku? Ban ji ba. Na uku. Ko to ai shi ne ake ta taimani na neman shi ne ma zan fara daga farko. Na ji dai na ce na ji na ce maka da ina neman shi nake nema ma in fara. To an fara dai ana ce ya atibi ma kalla yawmal qiyamati. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wa qala ta'ala alla taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai mai ɗaukar nauyi ba za ta ɗauki zunubin wata rai ba. Ba dama a ce wane ya yi ka laifi kaza to na tare masa. Ba a lahira ba. Ma za ka sai duka yi a duniya. Ko a duniya akwai wani laifin da za ka yi, ya ainihin wani zai ce na tare ma. Ba zai taru ba. Ko da zuwa zai ce Allah sarki wannan sai ce a wani ce nan wani ya zo yana wani bare-bare wai ba za ka zo ba. Ina ta ba da haƙuri na ce masa kaga malam ba naku ba ne ba ko kaɗai namu ne gaba da kullum kai kana gindin shi ka je ka yi kaza ka je ka yi kaza mu ma sai ya zo nan ofis ɗin mu ma mu amfana da shi kamar yadda kake amfana da shi. Lokacin da aka tabbatar ban da laifi ke. Don laifin da aka tuhumta babu ya ce ai dama da gangan muka yi. Wani nan ya zo ya shiga ya fita ya ga wannan ya ga wancan ya in ka ce kaga ka daina ma wahalar da kanka nan wurin malam sai ya zo. An ce maka malam naka ne kai kadai. Duk inda aka tashi ka hana zuwa ka hana zuwa ka yi wannan abu ya fi ƙarfin ka. Ce to Allah sa haka ɗin ne. Yau da kanan shi ne wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai ko a duniya. Balle can lahira. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abu akan ɗan adam sai aikin da ya yi. Don da kowa ya bi da zafi zafi ya kai bakinsa. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Aikinsa dai zai gani sannu sannu wata ran. Thumma yujzahu jazaa yujzahu jazaa al-awfa yujzahu al-jazaa al-awfa. Nan a saka masa sakamako cikakke. To wannan kenan yanzu muna neman na huɗu ne a can ciki. Amilat min khairin wa sharri. To shine sai ce to wannan amilat. Qala Allah ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau Daidai da ƙwayar zarra, Allah ba zai ki bashi sakamako ba, zai gaishe cikin ayyukansa. Ashe kaga saki cikinka kai ta aiki wa Allah. Mutane sun tashi, ka tsaya kana share-share, kana goge-goge, kana menene, ka tattaro tebura, ka tattaro kwanuka, kowa ya kusa gida. Haba tarahu, za a yi mamaki gobe kiyama, sai ka ga kun yi aiki tare, ga wani yana da lodi lodi, ya aka yi haka? Shi kuma irin aikin nan na ƙarshen ya fi lada. Ya fi lada wanda kuma ya gudu. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Az-zalzalatu. To yanzu nan za a tsaya wa fi ma ya'ti. Yi zulmun ba matsal da kwalokwalon mai wadata zalunci. Yuhillu irdahu, yana halattar da mutuncinsa, a keta shi, a taka shi. Nan
Bashin da ake ci na lalata.
Eh.
Ba ga mutum ya ci gari amma sannan da suke kawo.
Dari kaga shi da riba ne ai. Kakka ci ba shi, ka haƙura ka sa da ka riba ne. Tunda za su ce aiki da aka menene, ka sutale daga kanka, ka huta kanka wannan matsala. Tunda idai banki ne dama abin da isa maka ƙari ne, abin da yake ce masa kuma riba. To haka. Ga wani nan an tashi ko wata ce. Umaru ko. Kashe min wa. An kashe wa kawai, an kashe. Yawwa, shi kenan. Wancan nawa ba kamar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على